Zaman Jafar, amma ya iya yin Tijjani. An bayyana ga nan idan mutum shi a shi zai iya yin Ƙadiriya, zai iya yin Tijjani. An bayyana kuma yana shi a saboda amma mazhaba akwai mazhaban Jafariya. Mazhaba tana magana ne dangane da haka akan ibadodi da mu'amaloli. To su waɗannan akwai Maliki a wanda suke kuma da ita muka gada. To ta yi kama da Jafariya da aure da dama. An bayyana ya saboda shi Imam Malik ya yi karatu da Imam Jafar Sadiq. Kuma da malaman mazhabobin sun karatu a wajen Imam Jafar Sadiq cewa tun kai tsaye ko ta hanyar almajiransa. Domin shi da wannan Abu Hanifa har ya yi har ma ainihin na shi ya ɗauki kalmar da su da ake yau fara yana cewa ba sanata ne la hawa da noma shi ne noma tsohon sa ne shi ne wani shekara da ke suna almajirin Imam Sadiq ba da ya halaka. To akwai wani mulki da wani bayani ya ce akwai wani malami shi malamin shi'a na shi masa ya sha da Bahar Bahar da ci shekaru bayan ɗaya biyu bayan ko wani su shekara da zai ko da wani abu. To aka ce ya tafi Maka, to sai je library ta haramin Maka, sai ga littattafai yana shuka yana shuka, sai ce shi ba za a ce Imam ce kama mana da sai ya sai ce ai duk littafi da musulmi ba wani ba mu ziyara. Sai ce masa kuna da littafi kaza, ya faɗi sunan littafi wanda Abu Hanifa ya rubuta. Ce kuna da littafi kaza na Abu Hanifa? Sai na shi ya ce da zai ba ni ma na suna wannan littafi, amma gaskiya ba mu shi. Sai ce to ni ina da wannan littafin na karɓa. Gasa a ciki gasar kalman da Abu Hanifa yake cewa lokacin sanata na halatta kuma. Sai ce eh, na san da wannan, ka san me yake ya yi shekara 2 da shi almajirin Imam Sadiq. Ya ce to a cikin wannan littafin ya rubuta shi Abu Hanifa ya rubuta. Ya je wajen Imam Sadiq a shekara 2 kullum zai ba shi hadisi 70, kuma in ya zo ka shi wasu 70 ɗin daban zai ba shi, bai taɓa nuna ta shekara ba. To kaga kakan tsawon shekara 2 ce kullum hadisi 70 sababbi. Ka san yanzu hadisi nawa ke in lissafin kwanukan shekara da kuma ninka su da kasan na shekara akwai kwana nawa? 155 kamariya. To ka ninka biyu, sannan ka ninka 70. Ya ce kan hadisi nawa kenan, kan hadisi za ka samu ya ce to wanda zai baka wannan kullum sallah, to shi kuma ya ne gida shi kuma da ne ke sai shi lallai ka san ba ƙarfi ilimi ne ke shi wanda ya ba da wannan ka ga yan ilimin wanda ma abokan ya ci gaba da karatu fiye da shekara da ya ci gaba da ba shi sababbin hadisi.
Abin ka sa ka sake danna shi kaɗan sai ka kashe.
Ya ce bar Tijjaniya ne, sun ce to ai ba buƙatar bar Tijjaniya.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kun ji bayanin Sheikh Zakzaky akan tambayarsa da aka yi, mutum zai iya shi'anci ya yi kuma ɗariƙa? Ya ce eh, zai iya yi shi'anci kuma yana ɗariƙar Tijjaniya ko Kadiriya. Kun ji ko? Kawai mazahaba ne ba zai yi ba. Mazahaba saboda akwai mazhabar Jafariya a wajen su. Kamar yadda yake mazhabar Imam Malik, Imam Shafi, to akwai mazhabar Malikiya. To akwai yadda yake ba da labari ma shi Imam Shafi Ya yi, ya ce ba don zaman da ya na shekara 2 tare da Imamu Jafar ba da rayuwar ta halaka. Kullum yana ba shi hadisi 70,000 70,000 kullum.
Masha Allah.
Kullum hadisi 70 har tsawon shekara 2. Wanda idan ka lissafa zai baka hadisai ina ji wajen zai kai 50,400 a shekara 2. To wannan ba shi ne maudu'in mu ba. Maudu'in mu, shin ɗan ɗarika zai iya yi ɗarika kuma ya yi shi'anci? Saboda wani zan jama'a. Yawwa, yawwa mara Yusuf. Mu ma kuma tambaya ne. Shi a anasu zai iya yiwu mutum ya yi shi'anci ya zo ya yi kuma ɗarika Tijjaniya ko Kadiriya. An fahimtar ko? To shi kuma kai ba Tijjani za ka iya kai Tijjaniya kuma ka zo kana shi'anci? Da ciwo ya girgiza kai. A wuce wajen. A wannan mu kuma masa. Shari'a ɗariƙar mu tana da ka'ida. Amma zan can tana da shurut, tana da ka'ida. Kuma alhamdulillah a ɗan ƙaramin sani da muka yi da zama da bayan Allah da muka yi, kuma za mu faɗi abin da muka sani ne akan abin da kuma cikin gidanmu ne a yi wannan ayyuka. Yawwa, abu mafi gaskiya shi ne a ita ɗariƙar Tijjaniya ita ba ƙungiya ba ce. Kuma ya kamata abin da mutane su fara fahimtar kenan. An fahimci zancen? Ɗariƙa ba ƙungiya ba ce. Wannan shi ne farko shi yasa mu ba mu da rijista a Nigeria. Don ba ƙungiya, akwai ƙungiyar musulunci, akwai rijista na musulunci ne. Kafin da gaba. Shi yasa Izala tana da rijista. Ka gane ko? Walala su ma shi an ci suna da rijista. Kamar zan ko? Amma ɗarika ba ta da rijista. Kayan Allah ne, kayan manzon Allah ne. An bai tunan can? Kusisa bil Qur'ani wa sunna. Ita ɗariƙar Tijjaniya an hassasa shi ne da Qur'ani da hadisan manzon Allah. Shin zai yi mutum ya je yana musulunci kuma ya je ɗan ɗana kiristanci da? Kawai zan jago. To shi ya sa 313 duk mun yadda da su. Kuma kowace in ka kama shi zai sada ka da Muhammadu Rasulullah. Amma mu ɗariƙa mu ta Shehu Tijjani ba za a haɗa shi da wata ɗariƙa ba. Saboda haka ɗan uwa idan za ka yi ɗariƙar Tijjaniya to ka sai ka yi shi kaɗai. An bai zancen ko? A'a, in Kadiriya za ka yi, kaga dai ba ɗariƙa mafi kusa da Tijjaniya a irin kamar Kadiriya. To ɗariƙar Tijjaniya ba ta yadda ba ka yi Kadiriya kuma ka zo ka yi Tijjaniya. A'a, in za ka yi Kadiriya ka je a sauka lafiya duk jama'a. Kawai da dogo. In za ka yi Tijjaniya to shi kaɗai za ka yi. Amma zai ko? Alhamdulillah, abin da ya sa muna gode wa Allah mu komai a cikin mu akwai. Ba abin da muka rasa da za ka je wurin gida ka ɗauko shi ka zo da shi. Balle shi an ci. Kawai zai ko? Babu wata ɗarika da zan yi dai haɗu da shi. Wannan kuma abu da nake faɗa, alhamdulillah duk wani batijani da ya zo za a ba shi gudun ɗarikar Tijjaniya an gaya masa wannan shari'a. Ko akwai wani ba gaya maka ba? Wani su ba gaya maka ba? Ba sai da kayan gaba da kan tutu maka ba ka? Mun muna tallan ɗarika ne. Me talla zuma baya talla ai. Eh, shi yasa mu ba ma talla. Mara muke. Kamar da jago, saboda haka shi yasa mu ba ma talla.
Saboda haka ɗan sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya shine ba a haɗa ta da wani, ba a ziyarar wani wali da neman madadi. Kamar zancen mu wasu sharaɗin ba ya kuma da faɗa ba. A to ina abu yake ne? Wani yau yanzu kusan duk na Tijjanawa ne. Kuma kai zan jama ne.
No.
Ka ban zancen? To kuma wani ɗariƙa ne ba ta leka a duniya ne? Kadiriya ce kaɗai take ɗan lekawa. Ita ma lekawa take yi. Yanzu in ka ce in nuna maka zawiya Kadirawa a nan Yola, ni ba zan iya nuna ba. Ko kun za ku nuna? A Maiduguri ba zan iya nuna ba. A Gombe sai dai in ka shiga Kano. Kun fahimci zancen? To saboda haka a'a ba a haɗa da wata ɗariƙar, muna faɗa ne ma kawai don formality ne yanzu. Dan ina ɗariƙun suke? Saboda ɗariƙar mu ta zo ta shafe duk sauran ɗariƙu. Na yanzu duk duniya ɗariƙar mu Hatimul Auliya ne, Abi Abbas. Akwai zancen? To saboda haka mu muna zaman lafiya da kowace shirka. Amma na yanzu a waye muke tafiya. Idan mu garan abu ne. Ba za mu yadda wani zai shigo cikin mu. Akuya da fata, kura da fatar akuya. Wanda shi ba zai yi ba. Kamar mutum zai yaudare ka ya zo da ainihin haɗu a son a alubaiti. Ba ni kam dala me rigima na ne da Abubakar Sufi. Duk ba shi ne wannan rigima ta wanda ta mun ba. Ai rigima ba baba na ya zaga ba, ba babban sa na zaga ba. Ba ba haka rigima ta shi ne kawai. A an haɗu a soyayyar manzon Allah a haɗu. An na ci ba mu haɗu ba. Amma ina jan ko? Yawa in mun haɗu da kai a soyayyar manzon Allah, mun haɗu da kai a sayyidina Abubakar, mun haɗu da kai a sayyidina Umaru, mun haɗu da kai sayyidina Usmanu, mun haɗu da kai a Sayyidina Ali. An fahimci zancen? Idan ba a haɗu da wayan nan ba, to ina magana an haɗu? Ba haɗu ba, a mun haɗu a sayyidina iyalan gidan manzon Allah. A malam ya haƙuri. Ba mu haɗu ba. Mu muna son iyalan gidan manzon Allah kuma muna son sahabban manzon Allah. Idan ka haɗa wayan nan gam abu ɗaya, to mu da kai uwa ɗaya uba ɗaya, ko ba ka ɗari ka. Ka yadda wannan Allah da muke bautawa shi kake bautawa, ba gunki kake bautawa ba. Ka yadda da manzon Allah ba mutum ne kamar ka ba. Amma yadda ta ko mutum ne ya fi kowa. Amma yadda ta ko sannan ka yarda da dukkanin sahabbansa. Ba mu nemi ƙwaya ɗaya ba. In dai sunansa ya shiga suhuba, to ba wanda yake zagi. Bakin mu alaikum salam. Amma yadda ta ko mun yarda da mata ya manzon Allah kan gaba ɗaya. Ba wanda muke zagi, ba wanda muke kushe ba. Ba mu isa ba, ba harshen mu bai kai yayi magana a kansu ba. Muna so iyalan gidan manzon Allah kaf gaba ɗaya. Shasa shi mai cewa bijahi rasula Allahi wa sabi jumlatan fana fisguru bina fisil karbana fisa bijahi rasulullahi dan alfarman manzon Allah wa sahabi jumlatan da sahabban manzon Allah kaf gaba ɗaya. Abin da su bai sahabban manzon Allah. Duk mutumin da ya ga manzon Allah ya yi imani da shi, to ya shiga cikin su ba. Musamman aka ce maka wannan bari ne, ka kiyaye shi. Wanda aka ce maka ya tafi Badar, ka gyara my way, ka kiyaye shi. Ya fi ka, ya fi babanka. Billahi la ilaha illa huwa. Dan manzo Allah da kansa ya ce ko kun sani ne Allah ya ne ko ya ce musu alma if'alu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuka ga dama. Eh? To wanda Allah yana gaya musu haka, kai kuma ɗan kotono shace ne ce ne kawai yau ka zo ka ce wai ka hau kansu. Ka ce kuma wai tafiya mu ta zo ɗaya da kai ina. Balle ma ka taɓa sayyidina Abubakar As-Siddiq, Umar Faruk, Usman Zunnuraini. Ka ce kuma tafiya ta ba ka tafiya ba ta haɗu ba, har hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Kuma ɗariƙar mu ba ta yadda ba ta haɗa. Ka ce wai za ka yi ɗariƙa kuma za ka yi shi'anci, ko za ka yi ɗariƙa za ka yi kadiriya, a ba ɗari ba Tijjaniya ba ne. Abin da ya sa ina gaya muku wannan, Malam Yusuf, a cikin shekaru na ma kusan in ka cire ka raba shi kashi uku, kusan kashi biyu ba duk a ɗariƙa na yi ba. Barari, a ya kamata in san wani abu. Kamar zancen, sannan kuma a ƙaramin shekaru na ba ina mukaddami na fi shekara 25. A kan da Allah ya cire 25 nawa ya rage? Kamar zancen ko? Ina da izini na in kaddamar na kai wajen shekara 5 zuwa 6, ba wai yanzu in ba da ɗarika ba ne, a'a in kaddamar. Har yanzu in ban san ɗarika ba, ka san. Ko ba wannan ba, in dai ban san ɗarika ba, to waye zai san ɗarika yanzu kuma? Kuma abin da zan ba ku mamaki shukran lahara Allah ya cewa ba ma bi ni mace rabbika hadis. Ni ba wai ba saboda baba na babban shehi ba ne shine ya kaddamar da ni. Kasan haka tana faruwa ne. Shehi ne gidan ku a Shehu da babban baban mai babban shehi ne, tun kana yaro a baka ijaza saboda alfarma mahaifinka. Ko ba haka ba? To ni ba haka ba ne ba. Tun a wancan lokacin aiki na tukuru aka gani aka yaba aka kaddamar da ni. Dan ni tun kafin an zama mukaddami na sa gwammai cikin ɗariƙa, na sa gwammai sun yi ma'araba. Ba ni da izini in an zo an ce sai ɗauke su a Lagos in kai wajen shan ada a Oko in ce to aka Allah gashi sun zo suna son karɓar ɗariƙa su karɓa. Haka na dinga buɗe Lagos a wancan zamani. To saboda haka kaga ai alhamdulillah ai mun sani ai ko kuma da babban giwa na zauna. Maulana Sheikh Ahmad Abdul Fati. Ko ba wai zai ba. Sannan kuma tsakani da shi Abul Fati mutum ɗaya ne a ijaza na. Tsakani da shi Ibrahim mutum biyu ne a ijaza na. Salsala ce ta kudu bai nake da shi. Kawai sai jama'a daga kaina sai Sheikh Muhammadu Arabi shi ya kaddamar da ni Ibnu Maulana Shah Fatai. Shi kuma daga babansa Shehu Maulana Sheikh Ahmad Abdul Fatai. Mutum nawa kenan? Eh? Shi kuma Maulana Shah Fatai daga Shehu Ibrahim Inyass. Kana kaga ai daga nan salsalan ba ta wasa ba ce. Kamar nan can? To saboda haka abin da muka karanta aka gaya mana kuma muka karanta muka gani shi ne ɗariƙar Shehu Tijjani ba ta haɗuwa da kowace ɗariƙa. Amma muna girmama juna, muna mutunta juna, muddin in ba kai crossing border mu ba. Sai yanzu mun ja red carpet ko kuma mun ja jan layi. Ka gane ko? In ka ce kulkule za mu ce maka cas. Shi yasa ba mu cika rigima da ƴan shiya ba saboda ba sa shiga gonar mu. Bal bari ma dai suna son su haɗa kai da mu, amma illar da suke mana shi yasa muka ja kai ya karkara ya isa. Suna shiga cikin mu ne dan su farauci yaran mu da sunan son ɗalibai. Sai a zo a dinga cusa maka kin sahabban manzon Allah. Ran da ka kuskura ka kwana da kin sai na Abubakar, malam ka tabbatar ba ka fara bari musulunci. Wala ta ka tabbatar da haka. Wala mutum ya tashi da aiki. Abubakar Siddiq. Kamar zanta? To malam abu je mu je bidiyo na biyu. Muryan yana fita ko? Allah. So saboda haka a bisa dukkanin girmamawa
Sako na ƙarshe, Sarki Zaki, da nake so in isar a wannan makaranta mai albarka, sako ne ga ɗaukacin 'yan uwa Tijjanawa. A cikin 'yan abubuwan da suka faru 'yan kwanakin nan, akwai wani clip da aka yi daga wani program da Malam Ismail Alfarma Konni daga Jamhuriyar Nijar ya yi, wanda a ciki ya faɗi wasu maganganu kamar guda biyar ko cewa tsakanin Shi'a da Sufanci babu komai sai la'anta. Wannan magana ce daga bakin shi, ba daga bakin malamai ba. Wannan magana ce ta ra'ayin shi, ba ra'ayin Shi'anci ba. Wannan magana ce da ba ta da gurbi a gidan Shi'anci. Sannan na farko, ‘yan uwa Tijjana su fahimci Malam Ismail Alfarma Konni baya masana Shi'anci. Wato shi ba symbol ne na Shi'anci ba, ta in ya ce kaza shi ne Shi'a, kaza ba shi ne Shi'a ba, za a karɓa. Ba shi daga cikin waɗannan symbolic symbols ɗin da ya kamata a riƙa karɓar shi. Muna da waɗanda imamanmu masu bai suka ce a koma gare su, su ne maraji masu girma. Muna suraye, muna da wanda Allah ya musu barin dole. Su ne symbol za su ce kaza shi ne Shi'a ta yadda, kaza Shi'a ba ta yadda shi ba, ko a mu'amala ko a ibada. Sabanin su, duk wanda ya faɗi wani abu sabanin nasu kuma ra'ayin shi ne, fahimtar su ce. Da aka cewa babu wani abu tsakanin mu da 'yan Tijjani, tsakanin Shi'a da Shi'a sai lana, wannan kusan wani marja'i guda ɗaya. Ko ta tabbataccen ruwaya daga imami masumi, wannan tana daga manzon Allah ne faɗa haka. Wannan magana muna barranta da ita a matsayin mu da almajirai mabiya waɗannan maraji'ai masu girma. Ce wannan ba daidai ba ne, ko ba ma tare da shi a wannan fahimta ta shi ko a wannan ra'ayi na shi. Na biyu, cewa Tijjaniya ɓata ce, cewa wani Tijjani ba ɓata ce ne, ya su wannan ma kuskure ne babba. Shi'anci bai da alaƙa da kafirta wani kai tsaye in ba wanda kafirci shi kai tsaye bayyana da nasi ba, ko kuma aikin shi a shan ba shi da shi. Amma cewa shi Ahmad Tijjani ɓatacce ne, wannan ba daidai ba ne, ba fahimta ba ce ta shi. Domin wani abu ne sananne, Al'imamu Khomeini rahmatullahi alaihi ya karɓi baƙunci da ziyarar Shehu Ibrahim Niyas. Ba ɓatacce ba ne ba. Shehu Ahmad Tijjani ba ɓatacce ba ne. Shehu Ahmad Tijjani musulmi ne. Shehu Ahmad Tijjani waliyin Allah ne. Shehu Ahmad Tijjani ne ɗaya ne daga cikin wanda suke intisabin suke ƙarewa zuwa kan Mustafa. Sharifi jikan manzon Allah ne. Bila raibi da tahqiqi tabbata. Saboda babu kokonto, kuma muna girmama dukkanin waliyan Allah, ballantana su Shehu Ahmad Tijjani. Shi'anci ya koyar da mu kuma ya ɗoru a kan girmama ordinary musulmi, ballantana wanda yake da wannan martabar ta wilaya. Wilaya ma'ana wilaya ta ɗariƙa. Ko babu komai, ko babu komai ɗan Shi'a akalla mutumin da zai girmama maka Fatimatu Zahra, ya iya fifita ta akan dukkanin sahabbai bil itlaq, ala ra'sihim hadda Khalifa Abubakar da Umar da Usman, a wurin Shehu Ahmad Tijjani Fatimatu Zahra ta fi su. Wannan mutum za ka yi zaka ce shi matacce. Kalli irin su almajiransa Shehu Ibrahim Inyass, me suke faɗa akan Imamu, me faɗa akan Imam Ali, me faɗa akan Imam Hussein. So lallai kuskure ne. Wannan magana muna barranta da ita. Ba ma tare da ita, ko ba Shi'anci ba ne, ko ba ma goyon bayan wannan, ko ba ma tare da shi a kan haka. Da haka Tijjanawa ku sani, Shehu Ahmad Tijjani abin mutuntawa ne, abin girmamawa ne a wajenmu. Muna ganin girman shi da mutuncin shi, saboda ya girmama mana wanda suka kowa a wajenmu.
Saboda ya tabbatar mana yana da alaƙa da nasaba da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda mu san komai da ya bayyana mana ba a gare shi face alkhairi. Abu dalilin sa mutu kana yi bayan wanda da shi a ci. Kai ba da shi a ci ba, to kowace irin riga za ka shiga ka taɓa mutunci mai mutunci, wannan bi ba inda ya taɓa zama addini. Balle ta ballanta na yi shi a ci. Da haka kada wa'annan maganganu su fusata mu, duk da akwai fusata mu, amma muna amfani da wannan dama isar da wannan sako daga kafatan nan ƴan uwa Tijjanawa cewa muna Allah wadai, muna barranta daga wannan maganganu nashi, kuma su sani mu shi Ahmad Tijjani da ƴan ɗariƙar Tijjaniya ƴan uwanmu ne, abokananmu ne, muna mutunta su, suna mutunta mu, muna girmama su, suna girmama mu. Na akwai inda muka rabu, akwai inda muka haɗu, amma abubuwan da suka haɗa sun fi yawa. Da haka ba ma tare da waɗannan maganganu shi, waɗanda kuma duk waɗannan maganganu sun samu rai, muna haƙurƙurtar da su, muna ba da haƙuri. Wallahi wannan ba shi a ta koyar da shi ba, wallahi wannan ba fahimtar shi a ci ba ne ba, wallahi wannan ba ra'ayin shi a imamiyya isna ashariya ba ne. Fahimtarsa ce, ra'ayinsa ne, a cikin gida shi ra'ayin shi, amma ba inda ya faɗa cewa haka shi a ci. Na kuna ma aji cewar 'yan siyasa mun shigo da abin da ba shi da asali, ko ba mai mutum zai faɗa da mu babu laifi. Wani tarbiyyar da muka samu ba za mu iya cin mutuncin ka ba, ba za mu zagi
Kun ji dai bayanai mai ɗan tsawo ko? To amma bai je inda nake so ya je ɗin ba, wataƙila ina tunani ma ba a cikin wannan bidiyon yake ba.
Akwai saura kaɗan.
Eh?
Saura kaɗan bai ƙare ba.
To kaɗan ya ne?
Bai fi 2 minutes, bai fi minti 2.
To kana samu. Nan akwai inda da nake so ya je ɗin, ban sani ba ko ba wannan kilin yake ba, ba bari mu je.
Ka ba, ba za mu aibata ka ba, amma muna da baki, alhamdulillah, da za mu iya barrantar da kanmu daga dukkan abin da muka san ba daidai ba ne ba, ko ba haka malamai suka dora ba. Shi an ci ba kara da ake zuba ba, muna da waɗanda su ne ƙuduwa, su ne za su ce a yi a yi, su ne za su ce a bari a bari. Su ne marajai, su ake komawa zuwa gare su. Duk wanda kuka ga ya yi kuskure ko ya fito da wani abu da ya saba wa hankali ko alƙur'ani ko shari'a, to ku jingina mishi kayansa. Ba shi da cikin bai da wani. Babu kuma wani wanda aikin shi shi kaɗai ko maganarsa a karan kansa take zamantowa tana wakiltar shi'anci da 'yan shi'a idan ba imamai masu ƙarfi ko wakilansu waɗannan muraji, kowane ne shi, komin girman rawanin mutum, farin rawani yake sawa ko baki, sharifi ne ko ba sharifi ba, ya yi karatu a Hausa ko bai karatu a Hausa ba, yana da furfura ko ba shi da furfura, ko menene shi, in dai ba ya cikin waɗannan rukunin guda biyu, shi ba imami ba ne masumi, kuma shi ba wakilinsu ba ne da ya cike sharuɗan a koma zuwa gare shi. Marji jami'ul shara'i ba. To maganarsa da aikinsa baya masa da shi'anci. In ya faɗi magana za a auna shi da shi'anci, in ya dace da shi'anci ne, in bai dace ba a mai da kayansa. Haka nan aikinsa. So kada kuɗin da mutum ya rawani ya sa alkyabba ko ya ce ni ɗan shi'a ne, shi kenan ya faɗi magana ya ce shi'anci ne, kai da shi'anci ne, a'a. Akwai inda ake sanin shi'anci da gaske, su ne wakilan shi'a, su ne maganar su shi'anci, su ne aikin su shi'anci. Amma ba kowane mutum a daidai ba. Muna fata yan uwan Tijjanawa za su fahimci wannan saƙon ba. Sallallahu
Da ba cikin bidiyon nan yake ba, ashe bidiyon ne ni kaɗai ya yi wa bayanin wancan da wannan akwai wani malami ɗan shi'a ne da ya fito ya sinewa, ya sissine mana, ya ce mu batattu ne ɗan dariƙa, Shehu Tijjani ma batacce ne. Kamar da ya ce duk tafarkin su bayan ma batattu ne.
Ka san wannan maganar da muka ɗauko hayaki ce da muka kura shi sai ya fito da abubuwa jewa da wannan ɗari kada mutane da kuma ba su san da shi ba. Ka fahimta cewa kuma ya tada hankali, ya tada kura sosai a duniya. Wannan karatun da muka yi a masallacin nan da wuce sati 3 zuwa wata ɗaya ba. Duk karatun da muka yi akan shi wancan wani Alawi mutumin Kano nan. Ka fahimta cewa to sai maganganu suka fara fita har an yi ma raddi raddi kashi da yawa su bayan shi a nan. To daga ciki ne wannan shi ma mutumin nan ya fito ya yi zage-zage, sai shi yanzu shi wannan mutumin yanzu ya fito da ana ce masa Sidi Bashir, shi yanzu a Karbala yake ba. Sai ya fito yana ba da haƙuri a bisa kan Tijjanawa nan su ya ɓaci, shi wancan ba marji'in su ba ne. Ba sai shi yanzu shi wannan mutumin yanzu ya fito da ana ce masa Sidi Bashir, shi yanzu a Karbala yake ba. Sai ya fito yana ba da haƙuri a bisa kan Tijjanawa nan su ya ɓaci, shi wancan ba marji'in su ba ne. Ba wani mutum da in yayi magana za a lura da shi ba ne. Ka bayyana ko? To amma ya sake fitowa shi ya kira wayannan da ƴan kwangilan shi a ne suna da. A gane yanzu su husuma ya tashi a cikin su. In ba kuma ta ba ai na ba da sako. Na ce mu ba mu san wanda ba sa zagin sahabbai ba. Ko ba ga ba? A gaya mana mu ba mu san su ba. To garin a gaya mana din ne to abubuwan suke fara fita. Yanzu shi Sidi Bashir ɗin nan ya yi mun bayani. Na ce to mu ba mu san waye su ɗan shi'an da yake zagin sahabbai da wanda baya zagin sahabbai ba. Kuma inda gaske suke yi su fito su yi mubahala. Na ce gashi ni na yi mubahala. Duk mutumin da zai sa rigar ɗarika, musamman ɗarikar da nake ciki nake wakilta, ɗarikar Shehu Tijjani, da sunan shi ɗan ɗarika ne kuma ɗarikar Shehu Tijjani, ya fito ya ci mutuncin Ubangiji, na ce Allah ya sine masa albarka. Kowaye. Duk mutumin da rigar sufanci da rigar ɗarikar Tijjaniya ya fito ya ci mutuncin manzon Allah, kowaye Allah ya sine masa albarka. Na yi wannan magana, na yi a Sarki Zaki, to sako ya isa. Na ce to su ma su fito su sine wa duk mai zagin sahabbai. To shi Sidi Bashir nan ya fito ya sine wa duk mai zagin sahabbai ko bayin Allah. An bai zance ko? To amma ba a je nesa ba sai wani abu ya sake bayyana. Ko bai zance ko? Da namun bidiyo na uku. Da na bidiyo na uku. Yanzu
Wanda kuka yi da Sarki Zaki.
Eh?
Shi ne wanda kuka
Shi da wanda yake sani yawwa da ciki. Wannan so
Ɗan Kala Kato suna yin ƙarfi, in ba ku sani ba ku sani, ɗan tatsine ne. Ɗan Shi'a suna yin ƙarfi, in ba ku sani ba ku sani. Yanzu ka ga abin da ba kwanan nan, wai kuma ba da ba faɗakar. Maganganun Dr. Ahmad Gumi, bayanan Dr. Ahmad Gumi bayan ya dawo Iran, kasan ƴan Shi'a, makiya Allah, makiya manzon Allah. Ƴan Shi'a makiya Allah, makiya manzon Allah, makiya sahabbai, makiya musulunci, bayan shi Dr. Ya ce ‘yan tatsine suna ci gaba, suna bunƙasa, ‘yan Kala Kato, mutane ba su sani ba. Su a ‘yan tatsine Sarki Zaki kila ya manta, har da sabon da ke so ya kare, domin shugaban ‘yan tatsine shine Khalifa Umaru. Da nassin ruwaya daga Muslim. Me aqida ‘yan tatsine, Sarki Zaki? Aqida shine musu da kowa sai Alqur'ani. Wanda ya assasa wannan aqida shine Khalifa Umar. Manzon Allah ya ce zai rubuce ta Alqur'ani ya isa, ba buƙatar wani abu bayan Alqur'ani. Hasbuna kitaballah. Wannan ita ce asasin aqidar Kala Kato ko ɗan tasiri da ake cewa.
Okay.
So suna ci gaba, alhamdulillah. Ba san ta wani ɓangare ke suna ci gaba. Sai ya ce kuma yan Shi'a ma suna ci gaba. Mu ma muna ci gaba, wannan kaga abin alfahari ne. Mu musamman muna ci gaba, shi ci gaba muke yi. Shaida daga wanda yake ya ayyana kansa a matsayin manyan mu.
Shi kawai.
Kamar da za ku ci a gaba. Shi da kai shi ya
‘Yan Alkur'an, ‘yan Kur'aniyun,
Wato in za a bi asasi mutane sai na Umar ne.
Da annabi ya za ka yi da mai
Akan a fahimta su suke hasbuna kitabullah ita ce kala katu. Komai in ba alqur'ani ba ba sa buƙatar shi. Shi ne kuma fikira, shi ne maganar da Khalifa Umar ya tabbatar da manzo.
Yanzu kun ji wannan? Yanzu shi wannan kawai da na yi challenge ɗinsa. Wannan karatu ya yi shi ne January 24, 2024. Ban san ma ya yi karatu ba. Amma da yake ni ciki na ɗaya ne. Ko ba fahimta ba? Shi kuma shi ne ya fito ya ce gaskiya ban yi musu adalci ba. Da na ce musu ‘yan shi'a makiya manzan Allah ne saboda suna zagin sahabbai, ban yi musu adalci ba.
No.
Shi wanda ya zo da ya magana ba, ya ce ya kamata, bai kamata in yi jami'i ba.
No.
Akwai wanda suna zagin sahabbai, akwai wanda ba sa zagin sahabbai.
No.
Kaga ai ya kawo uzuri ai ko? Da na zo sarki zaki na ce ai yi afuwa. Wannan kalma ta itilaki na janye shi.
No.
Da na ce dukkan yan shi'a. To gobe da maganar da shi wannan CD ba shi ɗin ya ba. Ka fahimci na ce ko?
No.
Na ce amma na mu ba za mu iya gane shi'a mai zagin sahabbai da wanda ba za su iya ganewa ba, a bambanta mana su.
Shikenan.
Na ɗaya kenan.
No.
Na biyu, a fito a yi mubahala. Allah ya sire wa duk shi da yake zagin sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To na manta bidiyo, wannan bidiyo din ban ɗauko shi ba, ni na ɗauka yanzu wanda aka fara sawa ɗin nan shi ne na ɗauka, ashe na ba shi na ɗauko ba. Wanda ya fito ya ce Allah ya sine wa duk wani ɗan shi'a da yake zagin sahabbai.
No.
Bayan ya yi wannan sinuwa kwasam, kasan Allah yana guiding mu. Kawai sai na ga sarkin zaki ya ɗauki wannan tsohon karatu ya sa a shafinsa, kawai sai na gani. Sai na ce, a'a, wanda ya ce Allah ya tsine wa mai zagin sahabbai shi ne da wannan kalmar ta cewa ai shugaban 'yan tasi ne, shi ne wa ya ce? Eh? Ya ce sai da Umaru. Yanzu Allah, shin ka wai su ne da sun aka da uwa ka uban ka ne zaki?
Ah.
Da yanzu akwai cin mutunci da ya wuce wani. Ka ce sai na Umaru shi ne shugaban 'yan tasiri na farko? Ko ba ku ci kalmar ba ne a sake maimaitawa?
Mun ji, mun ji, mun ji akara makalla.
Eh? An ji aiko? Yanzu dala wannan yanzu shi ma ba zai kama shi ba, shi wannan ba shi. Eh?
Daman dinin ne akara makalla.
Ne albarkari ba zan jefa wa sai na Umaru shi a abunan tasiranci ba. Me sai ya ɗauki hadisi manzon Allah sai ya juya shi. A bayanin sai na Umaru.
No.
Sai ya mai da shi upside down. Kafin mu shiga wannan maganar da sai na Umaru ya faɗa, ya kamata mu san waye sai na Umaru tun farkon musulunci tukun.
No. No. Wannan
Ka san kowa da irin halittar da Allah ya yi masa.
No.
Kun fahimci zancen?
No.
A kowane gida, a kowane matattara za ka samu akwai mai sanayin haƙuri, akwai mai kunya,
No. No. No.
akwai mai zafi kuma.
No, no, no.
Ko ba zan ce ba, a gida ma, a gidan da bai wuce mutum 10, 20 ba, za ka samu a cikin 'ya'yanka za a ga akwai wanda ba shi da haƙuri.
No. No.
Akwai kuma wanda ko ka dake shi ba zai ce maka komai ba. To haka sarakuna suke, haka mulki yake, haka gidaje yake, haka gwamnoni suke. Za ka samu a cikin su akwai a cikin makusantansu, a cikin fadawansu za ka samu irin wannan.
No.
To sai na Umar tun farkon halitta shi ne zafi ne. Iri na ne.
No.
Kamar da jan ko?
No.
Da Allah, ran da ya musulunta, ran da ya musulunta, an ce shi ne cikon 40. Manzon Allah da sahabbai a ɗaki suke sallah.
Sallallahu.
Sai a ɓoye.
No.
Sai na Umar ya zo.
No.
Lokacin sallah ya Allahu akbar, Allahu wasu ne za yi wannan ce sallar da Allah ya to Allah ne ya ce ai a nan daki a sirrance ko kuma a'a bayyane, amma saboda Umar mutum kaɗan ne ya ce ina maganar kaɗan. Kafiri ma ya talla kafircinsa balle mu muke da gaskiya.
Na'am. Tashi ne minti.
A ranar ba sake yin sallah a ɗaki.
Na'am.
To yanzu wannan maganar da ya kawo ya raba wa sai na Umaru ta sinanci. Lokacin da manzo Allah ya zai yi wa face shi a kawo mun takardar in yi rubutu.
Na'am.
Sai na Umar ya ce har ina gani ba manzo Allah halin mutuwa ne ya shiga. Saboda haka a bari kar a kawo. Ai littafin Allah yana hannun. Ka fahimci zancen? Wai cewa da ya yi littafin Allah yana hannu to ai shi ma'ana ba ruwansa da hadisi kenan.
Na'am.
Yanzu sai na bar duk mulkin da ya yi a Qur'ani kawai ya yi ba hadisi ba kawai da sunan manzon Allah. Kai duk cikin sahabban manzon Allah ba gundi ya buɗe ƙasashe na duniya ya musulunta da su sai na Umar.
Na'am.
Kan fahimci zancen? To sai ya dangana masa shi an ci saboda wannan kama ta sinanci saboda wannan kalmar da ya faɗa da ya ce kafa na kitabun lahi.
Na'am.
Kamar zancen to yanzu misali in za ka ɗauka kowane magana da ka sani a duniya tana da fuska guda biyu.
Na'am.
Akwai fuska mai kyau, akwai fuska mara kyau. Yanzu misali tun da ake manzon Allah yana nan a rana. Kaga shi ne mai addini ma. Sahabbai da yawa suna nan, sai na Ali yana nan.
Na'am. Jama'a.
Amma dukkan a ɗaki suke sallah. A ɓoye.
Na'am.
To yanzu wanda zai nuna maka cewa ka ce yanzu in ka sai ka dubi a wannan hadisi ka ce a ashe ba shugaban nasu ba ruwan ba ne ko sai ka bari wannan kalma baka kafuta ba. A wannan maziya ce manzon Abu Sayyidina Umar ya samu. Amma manzon Sayyidina Ali yana cewa a jarumtan manzon Allah idan yaki ya kai yaki gaba ɗaya bayan manzon Allah muke dawowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaba ɗaya wata rana a Madina aka ji rugo wata ƙara. Sai Malam Yusuf sai ya rugo hankali ya buɗe ya cire sakata ya yanko.
Na'am.
Idan makwabcinsa ya ji Malam Yusuf yana buɗe ƙofa sai shi ma ya ɗan buɗe ce Malam Yusuf ka ji abin da zan ci ai na ji. Kaga yanzu makwabci wancan ba shi ma zai yi kowa ya tsoma sai wannan shi ma ya buɗe fita. Wannan a haka sai aka yi aka taru aka yi yawa a birnin Madina.
Na'am.
Ana yawa suka ce to yanzu mun yi yawa mutum kari inda karan nan yake.
Na'am.
Sai suka fito za su je inda karan ya fito bayan gari. Suna fita bayan gari ga Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kadai akan doki ko siddi babu. Ya je ya gano ya dawo ya ce ku koma ku koma ba komai na
Sallallahu alaihi wasallam.
Karshe da mutane suna kewaye da shi suna gadinsa ya ce annabi nawa za ku gadi, za ku yi masa gadi. Ko tafi Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nas.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma gashi a farkon a musulunci a ɗaki suke sallah.
Na'am.
Shasa dole mutum ya buɗe kwakwalwarsa ba ya fahimci addini.
Na'am.
Saboda akwai munafukan addini suna ciki sai su zo su raba maka abin da ba shi ba.
Na'am.
Yanzu da kun ji ba saboda kalmar da ya faɗa kafana kitabun lahi. Sai ya ji shi ne ɗan tasiri na farko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wannan shi yake sirewa cewa Allah ya sire wa duk dan shi'an da yake zagin sahabi.
Shi ma ina ne.
Yanzu da girma da wannan magana ba ta na'uri a cikinsa. Ba ta kada warwara. Kace Allah ya sire wa mai zagin sahabbai. Yanzu da ake maganar cewa ƴan tasiri suna ƙarfi, kace to ai sahabban da kake karewa shine shugaban su sai da Umaru. Yanzu mu dawo kuma illar maganar nan.
Na'am.
Manzo Allah ya ce kuma hadisin ƴan shi'a 100% sun yarda da wannan hadisi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba makami dan shi'a ba fiye da wannan hadisi.
Na'am akan Allah.
Manzo Allah ya ce ku bi sahabbai.
Na bar abubuwa jiba guda biyu a cikin.
Na'am.
Manzo Allah ce kitabullahi wa itrati. Littafin Allah da kuma iyalan gidana.
Na'am. Mm.
Kuma zan manzo Allah bai ce littafin Allah da suna na ba.
Na'am. Na'am.
Kuma fahimci karatu, akwai inda nake so in kai ku ne, shi yasa nace duk karatu idan ka ɗauke shi a opposite nashi to zai baka mummunan fasara. Shi yasa ake so kai karatu a gaban malami. Yanzu ne manzo Allah ya ce kitabullahi wa itrati.
Sallallahu.
Na bar muku littafin Allah da kuma iyalan gidana.
Mm.
Yanzu wannan magana me bambanci sa da maganar da Sayyidina Umar ya faɗa? Da ya ce kafana kitabullahi. Me bambancin sa? Babu. Dan iyalan gidansa ba hadisi ba ne. Amma manzo Allah ya ce na bar muku littafin Allah da kuma iyalan gidana.
Na'am.
Manzo Allah ya ce in tamassaktu bi, in kuka yi riko da su lan tajidu, ba ku bata ba abadan.
Na'am. Sallallahu.
In kuka yi riko da Qur'ani, in bai kuka yi riko da iyalan gidan manzon Allah, manzon Allah ya ce to ba za ku bata ba har abadan. Ba ɗan shi a hadisi da a duniya yake masa daɗi kamar wannan hadisi.
Na'am.
Amma idan ka dawo a wannan hadisi ba ta da bambanci da maganar Sayyidina Umar bin Abu.
Mm.
Dan manzon Allah ya ce littafin Allah ya ce. Shi ma me Abubakar da Abu Bakar ya faɗa kafana kitabun lahi.
Mm.
Manzon Allah ya ce na bar muku littafin Allah kuma ga iyalan gidana.
Shikenan. 30 ne.
Shi yasa in dan shiya ya ce maka baya zagin sahabi, karyan banza ne.
Na'am.
Satin da ya wuce na yi karatu a Sarkin Zaki.
Na'am.
Daga baya ma an ce mun yawon Zakzakin da mai kira. Zakzaky yana cewa akwai kilifin shi da yana yawo cewa Allah ya sinewa na farko wasani wasani. Allah ya sine wa na farko, Allah ya sine wa na biyu, Allah ya sine wa na uku. To na ce malami, to ka gaya mana waye da Zakzaky ke cewa Allah ya sine wa na farko da na biyu da na waye na farko, waye na biyu, waye na uku. Kuma na ce me yasa ba na huɗu? Me yasa ba na biyar? Me yasa a uku aka tsaya? Sai ya ce ai na farko ai a Kabila ne ko wanda ya kashe dan uwansa dan Annabi Adamu.
Na'am.
Dan Annabi Adamu da ya fara kisa shine Allah ya sine masa, saboda Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu.
Na'am.
Sai na ce na karɓa. Na ce waye na biyu? Sai ya ce ba sai na gaya maka ba.
Mm.
Da girman Allah idan ake hankali. Me ma'anar shan Zakzaky da ɗan sayyidina dan Annabi Adamu tun a farkon duniya da ya kisa ya ga matsayi? Ba akwai wani abu boyayye.
Na'am, na'am, na'am.
Allah ya tsine wa na farko da na biyu da na uku, haka ya ce kilifin yana. Yanzu kuma shi wanda ya ce ya lanka ya wa sayyidina Umaru Faruku si ta sinanci. Saboda me? Saboda yake kafana kitabun lahi. Wanda kafin a zo kafana kitabun lahi, yanzu na gaya muku farko tun nan da ya shiga musulunci kuma abin da ya faru ya ce ba za a yi sallah ba daga yau a daki. Haka aka fito kafiri in ya leko ana Allahu akbar la ilaha illallah Allah a garin Makka idan ya leko sai ya ga awa sai na Umaru ne ba a gaba, sai ya yi ya shiga daki.
Jagora. Na'am.
Haka suka fito suka yi sallah.
Allah.
Akwai nan
Na'am.
dan salula da Allah ya ne masa albarka.
Na'am.
Abdullahi ibn Salul. An je yaƙi abin da ya faru, an je yaƙi abin da ya faru aka zo har a wajen yaƙin ma ɗansa Abdullahi, wato ku gane Abdullahi ibn biyu ne, Shi baba sinan ne, shi ma Abdullahi ne. Shi yaro kuma Abdullahi Mu'min dan Abdullahi ibn Salul, dukkan su sunan su Abdullahi ne. In ba aka yi dalla dalla ba, ba za a gane ba.
Na'am. Kara musu.
To har suratul munafiqun a kansa ya sauka.
Na'am.
To da aka zo babansa mutuwa ya zo masa, sai shi Abdullahi Mu'min, shi wannan Abdullahi Mu'min dan Abdullahi ibn Salul, sai ya zo ya rasu, ya zo wajen manzo Allah, ya rasu ina neman alfarma.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya ce menene alfarman taka? Ya ce baba na yanzu yana gara gara.
Na'am.
Mala'iku sun kira masa, ina so ka yi mun alfarma guda biyu. Ya ce me kake so a yi maka? Ya ce idan babana ya mutu, ina so ka cire mun rigar jikinka in ji a yi wa babana da kafani da shi.
Na'am.
Kada bai da Ya ce na biyu, ya ce in ya mutu ka zo ka yi masa sallah.
Na'am.
Ya ce dukkan zan yi maka.
Na'am.
Na biyu rahmatu da biyu.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi
Kawai zan jan sai ya cika. Baban yana mutuwa, sai ce ya Rasulullahi, babana ya mutu. Sai ya shiga ya ɗauko masa rigar ya kawo ya bashi, ya ce ka je a yi masa lakafar. Aka je aka yi masa lakafar. In kun shirya sai ku zo ku biya mu. Sai aka zo aka gaya mu zana cewa ba an shirya. Yanzu kai ya kai gida ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzala ya rubu ya tashi. Zai je ina? Zai je jana'iza. Jana'izar wa? Munafiki Abdullahi ibn Salul. Sai nan ya ce masa ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Munafiki irin wannan. Allah ya ce in tastaghfir lahu 70 marratan falan yaghfir Allahu lakum, kai kaje ka sallace shi ya Rasulullahi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba tare ba a wani kawai ma an ce rigar manzon Allah ya kawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da suna ba ka je ka sallace shi wannan. Yace ya za ka je ka sallace wannan? Kaga irin capacity sa ne wannan. Sai na Abubakar ba zai yi ba. Sai na Usman ba zai yi ba. Kamar zai ce to shi tun da ya taso a haka suke, kuma manzo Allah bai taba challenge nashi ba.
Na'am.
Allah bai yi challenge ɗinsa ba. Karshe ma Allah zai zo ya karfafi zancensa ne. An fahimci zancen?
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce, kawai kuwa Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya kuma in dai zan yi 72 Allah ya gafarta masa, ya ce zan yi so 72.
Na'am.
Kike da bai da yariya. Sai Allah ya bari manzo Allah shi da ya bari, sai aka je aka sallaci Abdullahi bin Salul.
Na'am.
Sai ga ayoyi rututu daga sama.
Na'am.
Yana karfafar zancen sai na Umar Faruk.
Na'am. Muhammad Rasulullah.
Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Ayar ta kakkarye mu. Wala takum ala qabri.
Na'am.
Daga yau ya Rasulullahi kar ka sake wani munafiki ya mutu ka je kai masa sallah.
Muhammad Rasulullah.
Magana wa aka tabbatar yanzu? Magana Umar Faruk.
Na'am.
Lokacin da zai tafi har ya kama gefen rigar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi tun da yake a haka ake yake. Me zafi ne? Kun ga wannan ko? Aka je Hudaybiya. Kafiran Makka suka ce manzo Allah ba zai shiga Makka ba.
Na'am.
Aka sauka a Hudaybiya. Aka ce ya za a yi kiki kiki. Aka aika sai na Usmanu a je a nemi mafita. Aka ce ba zai yi ba dai ba kan bai shiga ba dai ba zai shiga ba. Sai dai a zo a yi sulhu. Aka aiko wakili akan su zo su yi yarjejeniya da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka turo Suhail. Suhail ya zace su da ne Qurayshawan Makka sun aiko ni, ba za ka shiga Makka ba bana sai shekara mai zuwa. Saboda haka sun aiko ni da shari'a da za ka yi. Aka ce bismillah ne shari'a ya ce a kira mai rubutu. Za a kira mai a'a.
Na'am.
Suka ce ba su yadda ba sai dai jini ka ya rubuta. Suka ce ai magana ya kare ga Ali bin Abi Talib. Aka kira sai na Ali. Sai na Ali ya ɗauki bismillahir rahmanir rahim. Sai ta Suhail ya ce ba mu san bismillahir rahmanir rahim ba. Mu abin da muka sani bismika Allah. Manzo Allah ya ce goge musu kasa abin da suka sani. Sai na Ali ya goge bismillahir rahmanir rahim sai ya sa musu bismika Allahumma.
Na'am.
Sai ce wannan alkawari tsakanin Muhammadu Rasulullahi da tsakanin Qurayshawan Makka.
Sallallahu alaihi
Sai su kaga ce mu ba mu san Muhammadu Rasulullahi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu Muhammadu Ibnu Abdullahi muka sani. Manzo Allah ce goge musu, ka sa musu Muhammadu dan Abdullahi. Sai na ya ce a ban ji wannan larabcin ba.
Na'am akram.
Ya ce a baka ce Rasulullahi ni ne manzo da ce maka Ali ya goge shi.
Na'am.
Ya ce suna ba wai na ji ba, amma ban fahimta ba ne.
Na'am.
Ban gane ba.
Na'am.
In goge Muhammadu Rasulullahi in samu a wannan larabcin ba zan ban gane ba, kuma ba zan gane ba.
Na'am.
Gaske.
Muhammad Rasulullah.
Ya ce to Aliyu, ni Muhammadu Rasulullahi ina baka umarni ka goge Muhammadu Rasulullahi
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
ka sa Muhammadu dan Abdullahi. Ya daga hannu sai ce wallahi tallahi ya Rasulullahi, wannan hannun ba zai goge Muhammadu Rasulullahi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi
Idan na fito duniya ne ma in kare Muhammadu Rasulullahi.
wasallam.
In dai wani ke bego zai zo ya ce in goge abin da Allah ya tabbatar, ni kuma to me na zo yi? Ai gwara a fito a gwabza.
Na'am.
Manzala ya ce to nuna mun gurin. Sai aka nuna masa nabi ummi.
Mm.
Sai ya goge wajen da hannunsa, sai ya rubuta musu a Ibnu Abdullahi.
Na'am. Na'am.
Yanzu da Allah ya shiga da biyu sai da Ali ya to dukkan yanzu wannan inda za ka ɗauki wannan karatu kamar da shi upside down, zai ce to manzo a sai na Ali bai kyauta, manzo Allah ya masa umarni ya kiye ko ba haka ba ka ce ba ne.
Mm. Na'am.
Sai kalmomin addini ka fassara shi a ɓangare mai kyau.
Na'am.
Ka gane ko? So saboda haka kowa abin da aka ce a nan umarni ne ya saba wa ladabi.
Na'am.
Sai aka ɗauki aka bar abu aka ɗauki ladabi. Ba saboda taurin kai ko rashin ladabi ba ne, a'a ya saba wa abin da ya zo yi, shi ma ya zo ya kare Muhammadu Rasulullahi ne a duniya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Nan sa fassa ne saboda ya kare wannan Rasulullahi.
Sallallahu.
Kuma duk rigimar da ake akan Rasulullahi ne da ake yi.
Sallallahu.
To in baka fahimci wannan ba, yanzu ka kawo haka, idan mutum ya zo ya ɗauko haka, ka kawo nasa gida Umaru.
Na'am.
Ka ci ai ka bana kitabun laki, ka dangana masa ta tsinanci. Yanzu kaga wanda zai ɗauko wannan hadisi zai ce to shi kuma sai na Ali bai ba manzon Allah da.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ba juya shi duka ba juya shi mummunan gefe ba, to ba wannan ne zai baka mamaki ba. Sai aka zo yarjejeniyar ba daɗi mana Yusuf. Ba daɗi. Ko kai ne a gurin ka gurin a lokacin zai kare.
Na'am.
Suhaibu ya ce to a cikin sharaɗin duk wani musulmi a cikinka in ya yi da ya dawo cikin mu ba za ka yi biko ka kama shi ba. Amma mu idan a cikin mu wani ya musulunta
Na'am.
ya bi ka, za mu je mu karbo kawo shi da karbo to mu dawo da shi Makka. Amma kai ba ka da yanci. Manzo Allah ya ce na yarda.
Mm.
Shugaban masu haƙuri. Da Allah Umaru yana zaune shi kaɗai yana tafarfasa.
Allahu akbar.
Eh? Yarjejeniya in ba da kafiri ba ne. To ya za ka ce in wannan ya musulunta ya dawo ba za a bi sawu ba, ko an bi sawu ba za a bashi ba. Amma su idan nasu ya musulunta ya je Madina za a je a kama shi da ƙarfin to a dawo da shi.
Mm. Kai ya ne.
To amma manzon Allah da ya amsa ai ya fi kowa sirri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yake tafiya?
Mm.
Akwai wanda zai yi dare ya dawo cikin su?
Yawo.
Babu. Amma su sun san abin da suka yi hacan saboda a cikin su ne suke musulunta ake dawowa. Manzo Allah ta su kuma sun haƙuri lokaci ne.
Gaske. Mm.
Kawai zan ce ko? To sai na Umaru ya tabbata masa.
Na'am.
Ya ce ya Rasulullahi muna abu fa kai ka gaya mana la tadkhulanna al-masjid al-haram insha Allah aminina mu'allaqina ru'usahum muqassirina.
Na'am. Muhammad Rasul.
Ya za a yi a ce wayannan kaskantattu suna zuwa suna kaskanta mu a ce ya Rasulullahi ka yadda da irin wannan sulhu me kunci.
Mm.
Ya ce Umaru ai abu.
Mm.
Ya ce na gaya maka a shekarar nan za mu shiga ko a shekarar gobe.
Na'am.
Da la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ya ce da ni na gaya maka la tadkhulanna al-masjid al-haram. Amma na gaya maka bana za mu shiga.
Ka fahimci zancen?
No.
To saboda haka sai na Umar ya yi zafi, sai ya tashi mai wajen. Kaga me musulmi sai, amma su sauran sahabbai kowa ya yi sin. Ka gane ko? Wanda bayan dan sa yana ɓaci kowa ya tashi ya bar wajen. Ka fahimci zancen?
No.
Sai ya zo ya gamu da sai na Abubakar. Sai ce ka Abubakar ya ce ya ne lamarin abokin kan nan yake? Ya ce me ya faru? Ya ce shi. Ya ce ya zai ce ya yi mafarki za mu zo mu shiga mu yi aski mu yi komai mu sauke halayen yanzu kuma wayannan kaskantu a ce sun hana mu shiga Maka. Bayan haka a zo a dinga kallasar mana sharadi marasa daɗi. Ya ce ya Umaru, ka sani ba shi annabin Allah ne. Manzon Allah ne. Kuma ya gaya maka bana za a shiga. Shi sai na maka ba a lokacin bayya wajen.
La ilaha illallah.
Ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce sarautu, ya ce wallahi daga yau, ya ce Abubakar na yadda kafi duniya da lahira.
Allah.
Na yadda duniya da lahira kafi ne. Ya sai kaga wanda maganganun in ba shi ba wa zai faɗa? So saboda haka lokacin da aka ba shi halifanci ma ya ce ba zai karɓa ba. Ya ce ni a lokacin da manzon Allah yana nan ma an ce ni mai tursasa wani ina da zafi.
No.
A mulki sai na Abubakar an ce ina da zafi, sai na Abubakar ma ko lokacin da gona su mutum ya ɗauka ya bai wa wasu mutane guda biyu. Sai na Abubakar ya ce amma ku je in Umaru ya yarda na ba ku.
No. Kai.
Suka zo sai na Umaru, suka samu sai na Umaru, aka gaisa, aka yi kaza, aka yi kaza.
No.
Can sai ce to ana raha, to halifan manzon Allah ya aiko mu wajen ka. Gona guri kaza ne, kato ne da dabino ne ya ba mu, in ji halifa sai na Abubakar, amma da yardanka.
No.
Kuma yi taka da ya ga ya kama ya kwasa mu. Na ce kuma kai wallahi a ya ce ba ku ji abin da Abubakar ya faɗa ba, ya ce in na yadda to ban yadda ba.
No.
Daga nan sai fada. Ya ce ya Abubakar, ya ce na. Ya ce kai ka bai wa wane da wane gona guri kaza, ya ce na. Ya ce na ka ne.
No.
Gonan ka ne. Ya ce ba nawa ba ne. Ya ce hakkin musulman da za ka ɗauka ka bashi. Ya ce ana ga saboda ba abin da ake da shi yasa suka ce za su nome. Na ce su je in ka yarda a ba su je su gyara. Ya ce wannan in za a raba a baya sai dai a raba kowa da kowa. Sai na muka ce da wani gaya musu sai Umar ya yarda, ita bai yarda ba ku tashi ku tafi.
Shikenan. Ala cinye.
Sai na Abubakar in aka samu ganima daidai wa daida yake rabawa. Ya ce ya Abubakar, ya ce ya za a yi ka haɗa wanda ya yi hijira farko da wanda ya yi hijira wanda ya yi yaƙin Badar, wanda ya za ka haɗa su ai? Ya ce a ya ce ladan su wajen Ubangiji, amma abun duniya ya ce daidai wa daidai zan raba.
No.
Amma sai na Umar yana hawa halifanci ya ce a daban ne. Matsayin wanda ya tafi yaƙin Badar daban, matsayin wanda ya yi hijira da farko daban, matsayin wanda ya sai bayan Fathul Makka ya zo Madina ya ce daban su. Aka yi albashi sai ya rabawa sai da Hassan da Husaini albashinsu, sai ɗansa Abdullahi sai ya zo ce ya baba, ya ce ne ko mamaki. Wayannan Hassan da Husaini ba sa anni amma su albashinsu ya ninka nawa ninkin ba ninki. Kuma in ma ya da duk wani abu ba tare muka yi da su.
No.
Saboda haka shi bai je Badar ba Abdullahi, amma ya je Uhud. Saboda haka duk sa'anni na ce ne kawai kwana ya ga sa'anni ne, sa'annin ka ne.
No.
Inda baka fahimta ba, ya ce babanka bai kai babansu ba.
Haka yake, haka yake, haka yake.
Babanka bai kai babansu ba.
Gaske.
Yanzu wannan mutum sai ka zo ka zagi sai dan gurin saurara maka.
Waye mutum?
Kai ka san ma waye da jikokin manzon Allah? Ya ce babanka Umaru bai kai babansu Sayyidina Aliyu ba. Babanka Umaru bai kai babansu Muhammadu Rasulullahi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƴaƴan Muhammadu Rasulullahi ne daga Sayyidina Aliyu daga Nana Fatima.
Saboda haka dole albashin su ya ninka naka ninkin ba ninki. Ya ce mutumiya baba mai fami. To wai wannan mutum da ka zo ka ce wai ka fi su sanin iyalan gidan manzon Allah. An fahimci karatu? To saboda haka yanzu shi ne nake nuna muku karatun dalla dalla. Lokaci ne ko?
Har da awa ɗaya.
An yawa ɗaya?
Har da minti 5.
Biyar? To shi ke abin da nake so in nuna karatu kuma har yanzu aka fara. Ka san ni ina fara kamar masa to a nan ne walidin yake zuwa. Saboda haka idan za ka ɗauko maganar nan, ai kawo yanzu wani ɗan izala shi ma ya ɗauki hadisi Hudaybiyar nan ya dawo da shi upside down. Ai annabi bai san gaibu ba. Da ya san gaibu ba zai ɗauko mutane tun daga Makka a zo Madina, a zo a tun daga Madina a zo har Makka. Ya san ba za a shiga Makka ba, amma ya ɗauko mutane sama da dubu kaza ya zo da su Makka sannan tukuna. In ya san gaibu ai ba zai ga kalma ba. Jakiki illa in yaji la'anar da su ganye. A to wayannan abubuwan da yake ya faru din Allah ya tabbatar za a yi. Za a zo duk wannan yarjejeniyar za a zo a yi shi. Sai na Usman zai shiga Makka har a zo na qabr radiyallahu anhu mu'min izu yubayna ka ta'ata shajarati duk zai faru. In ba a zo ba to ya za a iya faru? To shi yasa duk karatu duk magana in ka juya shi upside down, maganar zance da ba zai ba. Saboda haka ni ban yarda dan shi a baya zagin sahabi ba. Dan in ka cire zagin sahabi daga shi an ci to ai shi a babu. Kaga da yanzu mutum da ya fito ya yi la'ana, Allah ya tsinewa. Eh? Allah ya tsinewa wani ɗan shi'an da ya zagi sahabi, to gashi tsinewan ta koma kansa. Yanzu ya ce wa sayyidina Umaru ɗan tasiri. Da Allah sayyidina Umaru bai alwala. Sallan ba irin na manzon Allah yake ba. Alwala irin na ba irin na manzon Allah yake ba. Azumi ba irin na manzon Allah yake ba. Kai sayyidina Umaru ba shi ne ya ce a dawo kan saki uku ko a lafazin da ya yi kafa da shi ya ce matan kana so. Saboda ya tabbatar da sunan manzon Allah. Ya ce wancan capacity ce ta Muhammadu Rasulullah. Dan manzon Allah wani ya saki matarsa so uku a lafazi ɗaya, manzon Allah ya fara ya nuna masa. Ya ce wasa da littafin Allah, ya ce dama saki uku aka ce, saki uku na rahama ne, in kana so ka zubar da shi a take so ɗaya, in kana so ka bi shi one by one. Ya ce amma daga yau duk mutumin da ya saki matansa saki uku a take ce to sai ya sauko. Tun daga wancan lokacin ba wanda ya saba masa sai dan Taymiyya. In mutum yana da wani ce wai shi bai yadda ba. To saboda haka babu wanda suka ɗabbaka hadisan manzon Allah, ba wanda suka ɗabbaka sunnar Manzon Allah irin su. Qur'ani da ake magana, Qur'ani ma a zamanin manzon Allah a rarrabe take. Sai na Umar shi ya ba da shawara a hada Qur'ani a guda ɗaya. Sai na Abubakar ya ce ba zai yi ba saboda manzon Allah bai ba. Ya ce a'a, an je yaki kaza an kashe Qur'ani sama da 30, wallahi wata rana za mu tashi ba mu da Alqur'ani ya Abubakar. Sai na Abubakar ya zo su lalle abin nan haka ne. Sannan da shi aka zo aka hada Qur'ani. Qur'ani izu 60 ba a tara shi ba sai da shawarar sai na Umar. Shi Allah ya haska ba. To saboda haka ka zo ka dangana masa tasiranci akan mai a wani dalili. Duk rayuwarsa ya rayu ne inda a tasiranci ya rayu, ai da an yi rigima da shi. Dan mai ai ya rayu da sahabban manzon Allah. Kuma uwa uba sai na Ali ai yana raye. In dai tasinanci yayi, sai na Ali kuma yana raye suka bar shi yayi tasinanci har ya gama mulkinsa. To su waye da laifi? Shi yasa nace maka idan za ka yi magana yanzu ai sai dai mu ga zai fito su sai na Ali. Ya aka yi aka bar sai na Umaru har tsawon shekara da shekaru, ya kai shekara 10 yana mulki. Kuma a tasiranci yayi, to laifin su waye? Laifin tsawon sahabbai da ba su yake shi sun kashe shi tun a wancan lokaci. Kuma su sai na Ali za su bar shi ya yi tasirin ya ce ba ruwansa da hadisan manzon Allah.
Za su bar shi ba za su yi ba.
Za su bar shi? Su sai na Usman za su bar shi?
Ba za su bar shi.
Sauran sahabbai za su bar shi?
Ba za su bar shi.
In Sun bar shi, to laifin yanzu ba na sai na Umaru ba ne. Laifin yanzu na sauran sahaban ne da suka bari a tasiranci ya zama har mulkinsa. Dan nan da manzon Allah zai wafati ne a ranar da ya ce kafana kitabun lahi. To yanzu a zamanin sayyidina Abubakar ma yana tasiranci, har ya zo ya zama khalifa na biyu, kuma ya gama mulkinsa a tasiranci. Saboda haka wannan shasa kawai ɗan tasiri ne tafiyarsa mitin ɗin. La kun dinu kun wal yaqini. Ba mu ba ɗan tasiri, ba mu ba ɗan tasiri, ba mu ba ɗan shi'a, ba mu ba ɗan izala. Wannan shi ne mu akidar mu tatas yake kawai. Dole mu fito mu kai wa duniya. Ba ma cikin izala masu zagi iyalan gidan manzon Allah, ba ma tare da su haihata haihata, ba ma tare da ƴan shi'a da suke zagi sai na Abubakar, Umar, Usman da na Aisha, ba ma tare da su. Kuma karyar banza ne idan mutum ya fito ya ce maka ba sa zagi sahabbai, ƙarya ne, kowa ya masa ƙarya masa. In ba haka ba, a zo a fassara mana magana azzazzakin da yake Allahumma al'an awwal wa sani wa salisu. Su waye awwal, waye sani, waye salisu? Yanzu shi wannan Bashir din yanzu ya gaya mana da ya dangana wa sai na Umar tasinanci, me ya dalili? Ba ci mutunci ba ne? Ba zaki ba ne? Sai na Umar dan tasiri ne? Ba dan tasiri ne. قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا.